Inda Faransa ke ƙoƙarin tsadan cikin hotanni 78 da aka gabatar masa, ya gano hoton Gilizio Thomas, wani hafsan sojojin ƙasar Faransa na ofishin leƙen asiri wanda Faransa ta turo a nan Niger a ofishin jakadancinta da ke nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Niger, kafin juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli na shekarar bara, juyin mulkin da aka yi wa gwamnatin da kuka sani. Ɗan ta'addan ya ci gaba da cewa wani ɗan Nijar mai suna Musa Mummuni, tsohon mashawarci a fadar tsohon shugaban ƙasar da an ka hambare, shine ya kira wannan taro domin tattara makamai iri-iri na yaƙi waɗanda za a sa a hannun 'yan ta'adda na Kwarsinga da zumar su kai hare-hare na kada wuta da zamani tsaye a cikin Nijar. Tsare-tsaren ta'addanci masu yawa da muni ne aka shirya tare da girka sansanin 'yan ta'addan a karkarar Gedera da ke cikin yankin tafkin Chadi. A can sojojin Faransa su ne ke horar da 'yan ta'addan a ƙarƙashin jagorancin Rhissa Ag Boula, tsohon mashawarci a fadar shugaban ƙasar da aka hambare. A yanzu haka dai sun ja daga a can, inda oda kawai suke jira su kai ma Nijar hari. Shaidu da dama sun tabbatar da cewa Rhissa Ag Boula na ci gaba da shawaki a wannan sansani na 'yan ta'adda da ke yankin Gadera. A ranar Laraba 11 ga watan nan na Satumba da muke ciki na wannan shekara 2024, an gan shi yana kai kawo a can. Waɗannan hujjoji ɗaya bayan ɗaya na ƙara tabbatar ma duniya cewa Faransa ban kwanan maye ne kawai ta yi ma Nijar. Tana nallaɓe, tana neman sa'ar tarwatsa ƙasar nan tare da ban hannun wasu rubabbun 'yan ƙasa munafukai shashashu da ba su san inda duniya ta sa gaba ba. To amma da ƙarfin Allah da izzarsa da bayarsa, jami'an tsaron ƙasar mu Nijar a tsaye suke haikan dare da rana, kuma ba shakka za su ga bayan dukkanin wani makiyi na Nijar, dukkanin wani munafiki, dukkanin wani mai son kawo da zaman tsaye a ƙasar nan. Idan Allah ya so, za mu darkake shi darkakewa.
To, daga nata ɓangare, majalisar ministoci ta yi zaman taronta a ranar jiya Alhamis ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Zulha Gambo na ɗauke da cikakken karin bayani dangane da muhimman matakan da wannan taro ya cimma.
A huskar ofishin ministan tattalin arzikin ƙasa, taron majalisar ministocin ya amince da ƙudurin doka mai kawo gyaran huskar tsarin ma'aikatar. A huskar ofishin ministan ilimi mai zurfi da bincike, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin doka mai kawo sabon tsari na kyautata ayyukan masu bautar ƙasa. A huskar ofishin ministan matasa, motsa jiki da al'adu, taron majalisar ministocin ya amince da dokokin tahiyar da ayyukan girka wata sabuwar cibiya raya al'adu da aka ma sunan Mustapha Alhassan. A huskar ofishin ministan ma'adinai, taron ya amince da ƙudurin doka na kafa sabuwar ma'aikatar haƙo da arzikin zinariya da uranium. Dukkaninsu mallakin gwamnati ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Daga nan taron majalisar ministocin ya naɗa wasu jami'ai a mukammai daban-daban na gwamnati. A ƙarshe an saurari sanarwoyi da dama. Sanarwa ta farko daga ministan tsaron ƙasa da ya yi akan hare-haren da kwanakin baya-bayan nan 'yan ta'adda suke yi akan wasu sansanoni na jami'an tsaro. Sai kuma sanarwar haɗin gwiwa ta ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi da kuma ministan agaji da tawahi akan gyaran da ruwa suka yi ma hanyoyi da gidaje da dama. Dangance da haka ne gwamnati ta binciko iyalai 112,425 da aka raba musu ton 9,742 na abinci da sauran kayayyakin rayuwar yau da kullum. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi guda uku ta ministan ilimi. Ta farko akan gine-ginen azuzuwan karatu, ta biyu akan shirye-shiryen komawar lakwal na bana da aka ɗage har zuwa ranar 28 ga watan Oktoba mai zuwa, ta uku akan ƙirƙira wata makarantar CAG ta ilimin kimiyya. Daga nan kuma sai aka saurari sanarwar ministan ilimi mai zurfi da bincike akan raskonar taron Kames karo na 46 da aka yi a birnin Libreville na ƙasar Gabon da ya gudana a ranakun 15 zuwa 17 ga watan Yuli da ya gabata. Daga nan kuma sai ministan sufuri da gine-gine hanyoyi ya sake dawowa da wasu sanarwoyi akan wata kwangila da gwamnati za ta ba da akan gina wasu sabbin hanyoyi da gyaran wasu hanyoyi na jihar Yamai da Damagaram. Sannan ministan ilimi ta sake kawo zancen wasu kwangilolin gina kalasoshi da haɗa su da kayayyakin aiki a duk faɗin ƙasar nan. Sai kuma ministan ilimi mai zurfi ya yi sanarwoyi guda biyu na sayan motocin jigilar ɗalibai. Akan waɗannan sanarwoyi ne taron majalisar ministocin ya ka ƙarshen zama.